Idan ba ka da ₦2,000, to kai zaman ka.
Damban waye da waye?
Gobe da Allah ya kan nuna, zo da Allah mu gaya masa. Dan na farko, Alhassan da garkuwar Cindo, 150,000. Autan Mamma Zazu, ₦100,000. Shagon Tunga Jiniyo da Ramadan, ₦100,000. Dan Alin ba ta isa ka ai kullum, ₦100,000. Dan Messi Bin Sama'ila, ₦100,000. Yawa nawa? Ai sai na kai miliyan. Yawa kuma yawa yanzu ya ce ya isa, ya isa ka da wani ya.
Masu kallon mu, ga dai banan yanzu haka za a taka tsakanin yaran nan a daga ɓangaren kudu, gaba bakwai baya bakwai, da shi da Shagon Reza Bunza daga ɓangaren Gurmada.
Sani mai maciji lamba 7 daga ɓangaren kudu, daga hannunka. To wai a biya kuɗi ko sai a gama wannan damban? Eh? A gama wannan damban? To Musa aka ce hutu ma za mu ji za mu ba da kuɗi. Musa, ga damban na taka. Ka san aiki sai da advance.
To ga dai nan bana.
Idan ba advance ba aiki. Yawa, ga damban na an taka.
Ga dai nan bana.
Shakwara ya zafin sa ta shida, la ilaha illallah. Shakwara ya zafin sa.
Ga dai nan bana, ga dai bana masu kallon mu.
Wai kaina rabo ta ci, rabo ya rantsa sada shi. Wai yan kallo suka ce su fa suna sa idan aka sa kuɗi dole sai an yi fifiko. To wanda ya zo wanda ya fi Ramson, ku yi haƙuri. Wannan kuma ni ne zan ba ku ₦30,000 ta ku ce ba ruwan ku da kuɗin su, ku ƙyale su. Wanda ya buge yana da kuɗi ₦60,000. Wanda aka buge ɗan ƙasa ya ce mai ɗan ƙasa, ɗan ƙasa, wani ɗan ƙasa kuɗin ciki babu da malam a sai da ya kafin ɗan mushi yawa, sai da ya kafin ɗan mushi yawa. Ina na ina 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 ɗan ƙasa, ina kafin ɗan mushi, ina kafin ɗan mushi, na ɗan ƙasa, eh, ina ɗan ƙasa, ina kafin ɗan mushi to ina ɗan ƙasa ta shugaban reza, ina kafin ɗan mushi ya tsoro ɗan gurin baya ne na san ba zai iya ba, Allah ba zai iya ba.
Ga dai nan bana. Ga dai nan bana. Ga dai nan bana.
Magana saurara kun yi a da su sai hutu su dawo. Ita shi ma ga wasu 10 sun zama 60.
To tsakanin Gurma da ɗan ƙasa.
Yau ba to ai sai da ₦60,000 kuɗi sun tashi. Yau ba eh. Ranar Lahadi fa idan Allah ya kai mu.
Ha.
Me kake ci da baka na zuba? Ai na yi kuro zan juya ta yi. Ai zan juya ta. Me kake ci da baka na zuba? Kuɗi ba su kare ba. Saboda na ga a yi kullum na da gagarumin
To, masu kallon mu, ga jama'a nan Alasan Autan Mamman. To.
Gashi, zo nan, gani, za ba su ₦50,000 50,000. Ba shi, amma ka cire ɗan dubu ce ɗan dubu ɗaya ciki. Ka cire 1,000 ɗan ɗan.
Yawa, riƙe ina Alasa, shi ma ka ba shi ₦50,000.
To.
Amma ka cire 1,000, amma ka cire ba ka yi gwari da ba ake ka busa. To, riƙe na beri wata Mamman da wannan masu naira 25,000 biyar.
Ha.
Yawa. To, 25,000 biyar. Eh? To, kai baka cire 500, ka cire 500, 1,000 a ciki. Cire 1,000 ba ka baka kai gwari. Za ka yi gwari biyaro na gidan watsa labarai na jihar Kano, Isiya Kumajin, amma na ga Isiya Kumajin wasu na lalata jihar Kano, baka ce komai ba. To, sai wane ne? Ɗan adam ba ta isa ko? To, shi ma nawa?
To gashi ne dai kowa ana bashi deposit inda za a fafata wannan wasa kamar yadda kuke kallo a haka.
To su za ka cire 1,000 ba, sauran wani sai ka fesi ko? To nan ba. Amma ba zan ba da. Baby, yawa, sauri mana kai ɗan a 24,000 za ka bashi. To, sauran suwa? Sauri. Saka daura da gudunsa a daura. Bakwai a daura. Eh, a daura. Saurawa. Sauran ɗan Messi.
Kai, wa ka ba dan Messi? Ya ka ba dan Messi?
Da.
Dan Ali da ai kullun ne.
Ai kullum ɗan Ali. Sauran ɗan Messi.
Akwai Junior tukunna ƙasa.
Akwai Junior. Kan bura uba. Kai dala a je a ƙara kuma mana kuɗi. A jira ni kafin su ɗaura. A jira.
Ba su yi tsawo ba.
Ya ce.
Ba su yi tsawo ba.
Sauran.
Junior.
Junior.
Shi ne Hawa Audu.
To, 100,000 da turan ka samu na kai ba? Ko ba ciki kai.
24 za ka ba
Za ku canza ka. Allah ya canza ka. Ba gaskiya.
A'a.
Za ku canza kan baka da ni. 25,000 biyar. Bakwai. A ce mun da kuma
24,000 aka ce ma.
Ka gani ko? In kai shan kuma kuma da za ka shan.
Kana da dubu biyu kenan. Ba
To, shagon tunga da shi ne. To, ku zo kama ku zo nan.
Ta.
Ai ba za ku nuna su. Ni ba ku yana ba. In case.
Ina za ka je da kake ne?
To, saurawa. Ɗan Messi ko? Kai, wannan baby. Shi ke tsoro ke jike da shan. To, sewa. Ɗan Messi biyu Sama'ila. Yawa, ɗan Messi biyu Sama'ila. To, ɗan Messi ya zo karɓa. Ya zo ya karɓa. Ruwa uba, akwai ta gobe. Akwai ta. Ka san da inda kuma zai ba da kuɗin sa ba. A ce ba a cikin wani ba, wallahi sai mutum ya sha wuya. Na rantse da Allah sai an sha wahala. Wallahi. To, yanzu sauran kuɗi.
Wannan damba dai an ce idan Allah kai mu gobe za a buga shi, ko da dare yayi sai an kunna fitila. Saboda haka ku biyo mu saboda kallon wannan wasanni wanda za a gabatar a wannan gida idan Allah ya kai mu.
40,000, wani za a cika mai 25, wani za a cika mai 15. An biya kowa. To a haɗa a yi hoto, ku zo mu yi hoto na Alasan. Ku zo mu haɗa mu yi hoto, wata rana waɗansu ne ba mu ne ba. To, a haɗu a yi hoto. A yi hoto, wasu tsugunna ƙasa, wasu su tsugunna ƙasa. Yawa, tsugunna ƙasa wasu. Haka ne. Hoton tarihi ke da kila har abada ba za a samu wannan ba. To, haka yi, squad ba? Ran wannan kai, gobe akwai ta. La ilaha illallah. To za mu je ga tambayar su. Amma
A cikin wannan gidan TV mai albarka, wato Musbahu Kano TV, kamar yadda kuke biye da mu muke karɓar baƙi daban-daban a cikin wannan gida. Muna yi muku maraba da bibiyanmu da kuke a cikin wannan gida, kuma muna tare da ku in Allah da muna kawo muku nishaɗi da sufota da kuma shugabanni na ɓangaren damben gargajiya a faɗin Najeriya. A yau ga ciyaman wato na ɓangaren Gurmaɗa na jihar Kano, wanda shi ma ya ziyarci cikin wannan gida, don da dama wannan gida ba baƙonsa ba ne. A yau ga shi nan muna tare da shi. Ciyaman, barkanka da zuwa.
Barka dai Musbahu.
To, ciyaman dai mun ga ciyaman, za mu ce dai Kun san kun ga ciyaman dai, banda irin wahala da ciyaman suka ɗan sha a baya a nan jihar Kano, wadda aka ce an a baya kun ga ciyaman inda yake ta walagigi a tsakiyar fili, wanda Allah ya sa ciyaman har aka yi final dai suka gama, ciyaman bai samu nasara ba. To amma kuma a wasu sassa, wasu ɓangare dai, wato ciyaman sun ɗan samu nasarori a ɓangaren wasa. Ko me ciyaman zai cewa masu kallon mu?
To abin da zan ce jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amma alaikum salam.
To yau gashi na sake zuwa wannan gidan TV na Musbahu Kano. To Musbahu Kano, abin da ya kawo ni abu guda biyu ne ya kawo ni zuwa uku. Na farko, final da aka yi a jihar Kano. Mutane sun gama, mun zo mun yi hayaƙi a cikin fili. Wa'an suna ta maganganu. A nan gidan muka zo muka yi hira da kai, nake gaya maka. Ali da ya samu nasara. Amma daga ranar, duk ranar da Ali zai sake buga wasa bayan nasarar da ne samu, sai an buge shi.
Eh. A wannan maganganu da kai a bahirma kenan ta ƙarshe wacce muka yi. Ka ce Ali ya samu nasara ya ci final. Amma kuma ka ce in dai zai ƙara zuwa ya buga wasa sai an buge shi. Saboda me ka ce haka?
To ai wannan hayakin da muka yana jikin shi. Kuma yanzu in zai sake buga wasa, muna gaya wa duniya kuma muna gaya kowa, mutane su dinga irgawa. Wasanni ne guda 13. In Allah ya so Ali, in dai zai yi su, to Ali zai faɗi takwas, biyu yayi nasara, sauran ayi duro.
Wato ka ce dai kamar yadda ka faɗa cewa kun shirya wannan hayaƙi da kuka riga kuka yi, ana ganin cewa a farko ba ku samu nasara ba, hayaƙin yana tare da shi kenan.
Yana nan a jikin shi har yanzu.
To ya za ka ba masu kallo misalin wannan hayaƙin tabbatin cewa yana jikinsa?
To yanzu da Allah jama'a su duba, tun da ake sarauta a jihar Kano ba a taɓa sarautar tsautsayi ba kamar wannan lokaci.
Kamar ya sarauta tsautsayi?
To in banda sarautar tsautsayi, ya za a ce mutum daga yin sarauta ka aka naɗa ka sarki, ko wata ɗaya baka yi ba ka faɗi sau biyu?
Ah, to faɗuwa yana hana a ce mutum ba sarki ba ne ko yaya?
To me amfani wani a ce mai sarki? Sarki garkocin da ya ci sarauta sai da ya wata 6 bai faɗi ba. Dogo Mai Takwasara sai da ya wajen wata 6 bai faɗi ba. Dogon Ƙyale sai da ya wajen wata 5 bai faɗi ba. Amma me amfani a dinga kiran shi sarki? Da Allah da annabi mutane a canja mai wani suna.
Ba ka ganin bonus suke bayarwa ciyaman misali?
Wani irin bonus? Akwai mutumin da yake so a bige shi ne in bonus ne?
Eh.
Kuma dama mun gaya mai Sakkwata da yake ihu fa, har yau har gobe Sakkwata gidanmu ce.
A'a, Sokoto ba gidan jama'a bace baya kuma gurma da kace gidanku ne aka kuka karɓi Sokoto misali. Mun san dai an ce Sokoto gidan jamawa ne. Amma ba mu sani ba ko an yi rabon gado, ba mu sani ba, gurma da su ma an raba da su, ba mu sani ba.
To ai musu ba duk wanda ya ce aka ce maka Sakkwata, aka ce maka birnin Kebbi, ai duk garinmu ne. Amma da Kano da Sokoto ai duk garin Kurmaɗa ne.
Da Kano da Sokoto.
Da Kano da Sokoto duk garin Ai dama wannan tarihin ai aji yake.
Au, Kanan ma ta zama ta gurma da yanzu kenan.
Tun shekara da shekaru. Wannan kowa ya sani.
To ya za ka ba mutane misali da cewa Kano ta zama ta gurma da?
To Kano yanzu zan gaya maka misali musu ba abu ne guda ɗaya. Tun da ɗan wasan mu suke tasowa daga Sokoto, daga Zamfara, daga Neja, daga birnin Kebbi su zo Kano. A harkar wasannin gargajiya ko kuma harkar sarauta. Sai da muka tashi muka samu nasara, sai da muka ci sarki aka naɗa musu biyar a jihar Kano, ba wani wanda ya taɓa yin wannan abin da muka yi. To me za mu kira? Ai harkar wasanni daman abu ne ake neman record. Kuma duk inda kai za a ce wane yayi, wane yayi, wane yayi, sai an lissafa musu biyar kamun a ce ɗaya biyu ba. To me za mu kalla? Sai dai mu gode wa Allah. Duk wanda ya sani wani gurmaɗa a Najeriya, Kano garin shi ce, Sokoto garin mu ce.
To, ciyaman Bibi kenan muke tare da shi, wanda kuna ji ya ce gurma da jihar Kano ta ce, wato Sokoto ma ta ce, amma na ji ya suke Katsina, Katsina ma ba ta su bace ko?
Eh, Katsina dai lamu lami.
Eh.
Lamu lamu Katsina.
Kai da Katsina ba taku bace
Eh, ni dai a'a, na batta a tsakiya.
Eh. To yanzu wani alfahari za ka kai da kai gurmaɗa wanda suka nuna jarumtarsu misali a bayan wannan final da kake cewa shi sarki mai takobi Alƙalin Bello sarkin tsautsayi ne?
To abin da nake gaya muku, sarkin tsautsayi ne bayan da za a ce mutum ya zama sarki. Ita kanta sarautar ma ya riƙe ta, san darajar ta, san mutuncinta, ba bai yi ba. Saboda duk inda aka ce maka sarki ya je gari, ana zuwa da fadawa. Kuma jama'an sun zo za su tare shi, za su mai komai, amma ba garin da ya je tun da ya bar Kano wani ya tare shi mutum ɗaya. Mu ko dogon dogo da ya faɗi bai samu sarki ba, ranar da ya zauka A Sokoto ranar ba ka zo ka ga yanayin adadin mutanen da suka tare shi, ba ma sarki ba kenan bal.
To shi sarkin ka bi shi ka ga irin mutanen da suka tare shi?
To ai duniya ce take gani, da saukar shi da dare shi kowa ya gani.
Shi sarki kenan.
Sarkin in kuma mutum yana musu ya je ya gano lokacin da ya sauka.
Sabi Bibi Ciyaman, wanda ana ganin cewa fa wannan sarauta da ta Ali, wacce ana ganin kamar ita ce ta tare ma gaban abun nan, ba an ce ba a taɓa yin sarauta irin ta Ali Kanin Bello ba, wacce ya yi shekara kusan 3 da sarauta kuma ya dawo da ita, wanda kuma ya zo ya kuma komawa da wannan takobi tasa. Kuma a ran da ya dawo ya ajiye wannan takobi, aka ce sai da ya naɗa hannunsa ya ce sarauta za ta dawo, kuma gashi sarauta ta kuma dawowa hannunsa. Wanda ana ganin cewa idan aka ɗauko tarihi, shi idan ana cewa sarki mai tuta biyu, shi sarki mai tuta uku za a ce masa, tunda shi ma a yanda Ali ya faɗa ya ce ya yi sarauta ta ɗaya, ya yi ta biyu, ya yi ta uku, wanda shi kuma sarki Garkuwar da ma da kuke cewa sarki mai tuta uku, shi so biyu ya sarauta. Ko mai Sabi Bibi zai ce da wannan?
To ai musu ba mutane suna mamaki ko suna musu da abin da Ali ya faɗa a biyo ba. Ai sarki Garkuwar da shine sarki mai tuta uku. Ali fa an zo an yi dambe, mu tun da muke cin nasarar mu a sarauta da aka ba mu taɓa ci da ya tsono ba. Dukan ka zami ka faɗi ko ka ji wahala ka faɗi da kanka. Sarki Garkuwar Cindo nasara ya samu su uku. Ali da aka zo lokacin da ya zama sarki, ana gari sarkin da aka zo da aka kawo aka turo shi wakilci, ya ce shi ba zai naɗa wani sarauta ba da ya tsono. In ya naɗa me jarumtar? A harkar sarauta jarumta aka sani, amma kawai ɗauki abu a baka, suka ce ba za su naɗa ba, aka tafi da takobi da doki da duk abin da aka zo da shi aka mayar da shi. Duk wanda yake musu ya je ya duba ba ya ga yadda aka yi.
To amma misali a dai faɗa an ce Ali ya ci ko?
Da an ce Ali ya ci mota, amma ba sarauta ba.
To ka gani- A sarautar wannan an ce an bashi, sai dai ba a yi naɗi ba.
To daman an baka ai naɗi ne sarauta.
Eh.
Naɗi ne sarauta.
Yanzu da kana ja da wannan sarauta ta Ali kenan?
A ina ja sosai ma kuwa.
ba ka yarda da ita ba kenan.
A ai kowa duniya ma bata daidai balantana ni.
To kuma kaga an ce shi kuma Ali ya ƙara karɓar sarauta a hannun Dogo, so biyu kenan ya karɓa, sannan ya zo ya ƙwace ya kuma ya kwata a hannun Dogon Dogo, kaga uku kenan a jira, amma ka ce baka yarda da guda ɗaya ba. Yanzu guda biyu su ka yarda da su wayannan wanda ya ce?
A biyun nan na yarda da su, amma bai karɓi sarauta guda biyu a hannun Dogo ba. Ɗaya dai ya ansa, a ita ce aka mai naɗi. Shi ma naɗin ka je kalla musu babu. Mutumin da an gama dambe turmi shida an gama, Dogo ya kawo duka ya caki bakinsa, ɗan litifa ya fara cewa a matso a yi naɗi. Kawai wannan hannun nashi da ya je caka hannun shi ya fashe. Dogo ya kasa motsa hannun shi a nan gurin fa. Ali kai ana magana ma sarauta, in aka duba ta baya ma wani ƙoƙari kai, turmi shida aka yi ana wasa ba kai komai ba. Duk wanda yake musu ya je duba damben ya gani, mun gaya mai.
Eh, wasu suna cewa wannan final da aka buga ta damben sarauta a jihar Kano, wanda Allah bai ba ku nasara ba, misali ko Gurmaɗa ba ku ci wannan gasa ba, wanda ana ta tunanin cewa jin ciwon wai ba ku ci wannan gasa ba ma, ana ta tunanin a'a wai nan gaba ko ana tunanin cewa damben ma za a ɗauke shi daga jihar Kano a mai da shi kamar jihar Sokoto. Ko mai Bibi zai ce da wannan?
To musu wannan maganar ba haka take ba. Ba rashin nasara ba ce.
To ya take?
To ka san kana taka Allah na tashi, kowane ɗan adam akwai kowa da yake tunanin shi da ra'ayin shi da wani abu. Amma ina so magana wanda ya wani magana ne, duk da an ce ciyaman ɗinmu ne na ƙasa, Alhaji ya kashe Ankari. Alhaji ya da Allah na akwai abubuwan da ya kamata ka yi magana da kanka, akwai abin da ya kamata mu za ka ƙyale mu magana. Irin wannan magana da ka ɗauko kana yi ba mutuncin ka ne, ba darajar ka ba. Dambe ko yaushe za a sa ta a Kano, in Allah ya soya da kana zaune a Abuja za a ƙara kawo maka sarauta. Wannan Allah ne ya yi ikonsa, ba mu samu ba kuma mu ƙara tarawa a gaba. Mu ma ko su ma yan adam ne, so biyar muka yi ba su samu ba. Amma wannan a ce za a mai da ita Sokoto, da cewa mun aka mai da sarauta nan Sokoto, yan Sokoto ma ba sa iya tsaya su yi abin da ake so.
Kamar yaya kenan?
Kamar harkar wasannin. An zo an fara harkar wasanni, za a ga wasan ya lalace, za a daga a yi wani abu a yi tunani.
To misali an ce ana tunanin a mai da ita Sokoto, wai waye ka ta kanan tukun?
To Kano ai duk mai harkar gidan wasanni kowa yana sa gasa irin tashi. Kuma Kano suka riga kowa fara harkar sarauta. Ina so in zaka ce Sokoto su ma za je su harkar sarauta su, Kano ta yi, Katsina ta yi, Abuja ta yi, Lagos ta yi, to wannan abun ba wani abu ne. Amma mu muna so mu gaya maka Alhaji ya ka yi haƙuri, duk ranar da za a sake sa wasa a jihar Kano ta sarauta, in Allah ya soya da kana zaune za a kawo maka naɗin nan da aka yi.
Wato kana sa ran dai kai dai yanzu kana da confidence cewa duk wata gasa da za a sa a Kano Gurmaɗa suna da dama da za su iya kawo wannan result ɗin su ci wannan gasa.
In Allah ya yarda musu babu.
To Bibi kenan muke tare da shi masu kallon mu, wanda Sabi Bibi kenan kun ji shi daga ɓangaren dai Gurmaɗa, wanda shi ne ciyaman na jihar Kano. Duk dai da sarauta Ali Kanin Bello ta ɗan gigita Sabi Bibi, wanda ya ce har yanzu akwai wai hayaƙi a jikin shi ainihin Sarki Ali Kanin Bello, wanda ya ce wannan hayaƙi wai bai saki Sarki Ali Kanin Bello ba, amma ba mu sani ba. Masu kallo za su gane wannan hayaƙin ya saki Ali Kanin Bello ko bai saki Ali Kanin Bello ba. Dan dai an ce faɗuwa ita adan ɗan damba ce. Ali ya faɗi ha sau biyu bayan wannan sarautar tasa, wanda da yawa ba mamaki idan aka iya bibiyar tarihi a baya za a iya samun wasu sarakan su ma wanda sun sami irin wannan ɗan sartsa na sarauta ko su faɗi. Amma Bibi ya ce babu, sai shi kaɗai ne ko?
A babu musu babu, tunda kai ɗan jarida ne, da Allah ka bibiyi wasannin da aka yi na sarauta, ka bibiyi tun da mutum tun daga garkocin da ya ce sarautar nan, tun daga dogo ya ci, tun daga dogon ƙyale, da Allah ka bibiya ga wata nawa ne a wannan lokacin duk ba su faɗi ba. Amma wannan kuma a zahiri baka gani. Daman kamun ya fara sai da ya je gaya wa magoya baya yan kallo magana, duk wanda ya watsa mai ƙasa sai ya magani shi, to bai san maganin kansa zai ba.
A'a, yanzu misali ba mu gane wanda ya watsa ba ƙasa sai maganin.
Cewa ya ce duk wanda ya watsa mai ƙasa sai ya riƙe shi. To kuma dukan da za a shi za a daka, ba ma yan kallon zai daka ba.
A yanzu kana nufin kamar dukan da aka yi masa shine ya bige kansa kenan koya?
A eh mana, a wannan furawu ɗin da yi mu mun gaya mai ya bawa Allah ikonsa, kana taka Allah na tashi. To shine wannan abin da aka zo aka yi. Amma ni dai na ƙara gaya muku, in dai Ali zai sake wasa 13 ne da sai an samu nasara 8 a kan shi.
Sai ya faɗi su 8.
Zai faɗi su 8.
To jama'a ba kuna jin Bibi wanda ya ce wannan hayakin da ya wai bai tashi a banza ba. Saboda haka Ali Kanin Bello haɗuwa 8 zai yi, wai ya yi guda biyu yanzu wai saura guda 6, amma fa in ji Sabi Bibi. Saboda haka masu kallon mu ku jamawa, to sai ku shirya fa. Sabi Bibi ya zo ya gaya muku a cikin wannan gidan TV, ya ce to ku shirya da ƙafafuwan ku. Sabi Bibi, me zaka ce a ƙarshe?
Da ƙarshe abin da zan yi wa jama'a godiya, lokacin da aka yi wasa na sarauta a jihar Kano, kudu da arewa da Gurmaɗa, yanda aka yi wasa lafiya aka tashi lafiya, yanda duka 'yan wasan da suka buga ba wani wanda ya ji ciwo. Kuma ina ƙara gode wa shugabanninmu na Gurmaɗa da na ƙasa da na jihohi na ƙasar nan gabaki ɗaya, wanda suka yi ta addu'a Allah ya ba dogo dogo nasara, kuma Allah ya ikonsa. Kuma da ƙarshe ina tayawa ciyaman ɗan Liti mai gidan wasa da ya je harkar zaɓe, aka zaɓe shi a shugabannin harkar wasannin gargajiya na ƙasa gabaki ɗaya. Allah taya shi ikon riƙo, Allah ba shi abin da za iya.
To masu kallon mu duka duka anan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa. Kar ku manta cewa muna sayar da maganin sanyi, muna sayar da maganin basir, muna sayar da shaddodi, muna sayar da takalma. Sannan kamar yadda muke ƙara sanar da ku cewa maganin basir ɗinmu da maganin sanyi da maganin ulsa ya kewaye ƙasashen Afirka kamar yadda kuka sani. Maganin mu akwai shi a Senegal a gurin Alhaji Isa, sannan akwai shi a ƙasar Nijar ya mai gurin Garba, sannan akwai shi a gurin wato Ibrahim da ke ƙasar Cote d'Ivoire, sannan akwai shi a Libya gurin Abdul Babban Yaro, sannan kuma akwai shi a ƙasar Ghana gurin Tasiu shi ma, wanda idan Allah ya so yarda duk wanda yake buƙatar wannan magani namu, in Allah da in yi mana waya za mu tura mana lamba waya wanda zai karɓi wannan magani namu in Allah da. Kar ku manta dai muna sayar da shaddodi da takalma da kuma su kansa da shi kansa maganin ulcer, kuma in anan Kano kake so ko jihohi na Najeriya.